Hajju Abi Bakr Siddiq bin Nas. Daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta 9 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abin da tarihi baya iya mantawa da shi, tarihin musulunci, shine jagorantar aikin haji da Abubakar Siddiq ya yi ga mutane a bisa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi awakir shahari Dhilqa'ada, a cikin ƙarshen watan Dhilqa'ada, min hadhihi sanati, na wannan shekara, sanati 90, shekara ta 9, kharaja Abubakar Siddiq, sai Abubakar Siddiq ya fita bi idni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amiran alal hajji, da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana matsayin amirul hajji. An gane? Yana matsayin me? Amirul hajj. Ma'ana shi zai jagoranci sahabbai da sauran al'umma da za su fita aikin hajji a wannan shekara, wato ta 9. Wa ma'ahu 20 badanatin li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yana tare da, yana tafe da badana, raƙuma, an gane, guda 20. Duk da kalmar badana tana iya ɗaukar raƙumi, tana iya ɗaukar sa. Jam'insa shine budun. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, suratu Alhajji. To anan malin yake cewa wa ma'ahu 20 badana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya bashi raƙuma guda 20, ya ce wa'innan nawa ne da nake so in yi hadaya da su, amma tun da ba zan samu zuwa ba, ka tafi man da su. Kafaji walahu huwa 50 badana, shi kuma yana da raƙuma nawa? 50. Wa kana fi 300 rajulin min ahli Madina, a tawagarsa akwai mutum 300 daga cikin mutanen garin Madina, shi ke jagorantarsu. Falamma kana bi Dhul Hulaifa, yayin da ya kai wani wuri da ake cewa Dhul Hulaifa, ya fita daga garin Madina kenan, an gane, Abar Ali, wani wuri da ake cewa Abyar Ali, an gane, ala sab'ati amyalin min al-Madina, tsakanin Dhul Hulaifa da Madina mil 7 ne, wanda yanzu sai ka ce kamar kilomita 10 wani abu kenan, tunda mil ya fi kilomita tsawo. Arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi athrihi Ali ibn Abi Talib, sai manzon Allah ya tura Ali dan Abi Talib, ya ce ya bi bayansa, ya je ya cin masa. Wa amarahu bi qira'ati surati Bara'a, sannan ya ce kai Aliyu, in ka cimma Abubakar Siddiq, to ku tafi tare a Makka. Idan an je a Makka wajen taron aikin hajji, ka karanta suratu Bara'a, domin lokacin Allah ya saukar da ita da zafi zafinta, kuma dama tana kunshe da sababbin hukunce-hukunce. Bara'atun min Allahi wa rasulihi ko ila alladhina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillah ko براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. Wannan shine saƙon Allah, ba ruwansa da mushrikai, manzan Allah ma ba ruwansa da me? Mushrikai. An yanke jaha, an raba jaha. To kaga kuwa ai wannan aya ta sauka da zafi zafinta ko? Da ana ɗan sako-sako, ana sanyi-sanyi, an gane ko? To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aliyu ɗan Abi Talib ya bi Abubakar Siddiq. Wa qala, haka ne, wa amara bi qira'ati surati Bara'a 'ala al-mushrikin. Fa'ada Abu Bakr ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil Madina. Da Ali ya cin masa, ya tarar da shi a Dhulhulaifa, sai ya ce da shi ga saƙon da manzan Allah ya turo ni da shi.
To sai Abubakar bai samu nutsuwa ba, domin an ce ka jagoranci al'umma, kuma daga baya sai aka ce ga wani nan ya taho tare da kai, shi zai je ya karanta ayoyin Alkur'ani. Kaga kamar me? Kamar akwai wani abu. To sai Abubakar ya dawo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ƙala, ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a nazala fiye shay'un, ko dai Allah ya saukar da wata aya a kaina ne? An gane? Ko dai Allah ya faɗi wani abu a kaina cewa na yi wani laifi? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba abin da Allah ya saukar akan kamar kyau, walakin sai dai la yuballighu anni illa ana wa rajulun minni. A wannan aya da ta sauka ni ne na fi dacewa in isar da saƙon, ko kuma wani mutum wanda yana da alaƙa ta jini da ni, kuma haka Allah ya tsara. Ala tarda ya Aba Bakrin, ashe baka samu natsuwa ba ya kai Abubakar, baka samu gamsuwa ba cewa Allah ya yarda da kai, annaka kunta ma'i fil ghar, ka taba kasancewa da ni a cikin kogo, daga ni sai kai fa, har Allah ya saukar da aya illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Abubakar kaɗai ya samu wannan matsayin, daga shi sai manzan Allah, kuma Allah ya faɗe su a tare, kuma Allah ya ce yana tare da su. Sannan kuma wasahibi alal haud, ka manta cewa kai ne babban abokina makusanci a ranar tashin alkiyama idan an zo tafkin Alkausara. To kaga sai Abubakar ya samu me? Sai ya samu natsuwa. Yanzu ya san ba laifi yayi ba, kawai an yi abin da ake cewa division of labor, an raba aiki ne. Shi Abubakar Siddiq shine amirul Hajj, shi kuma Ali bin Abi Talibin shi zai riƙa karanta wannan aya yana isan ma da mushrikai sako dan kar shekara mai zuwa su dawo su kwafsa, tunda an canza hukunci. An gane ko? Ƙala, sai Abubakar ya ce bala ya Rasulallah, wallahi na yarda ya manzan Allah. Fasara Abubakarin amiran alal mausim, sai Abubakar ya tafi a matsayin shine shugaba na taron aikin haji na wannan shekara. Fa'aqaman nasul hajja, mutane suka yi aikin haji. Wa hajjatil arabu, larabawa suka zo suka yi aikin haji suma, wal kuffar, da kafirai, ala adatihim fil jahiliya, amma fa a bisa yadda su kafirai suke yin aikin haji tun a lokacin jahiliya. Ya suke aikin haji? Suna aikin haji ne za su yi dawafi tsirara. Wai dalilin su sun aikata zunubi, da haka duk suturar da za su yi dawafi da ita to an aikata zunubi da ita, da haka bari a cire ta sai a zo tsirara. To amma ka ji toshewar basira, sutura ta aikata zunubin ko jiki? Wa ya aikata laifin? To kaga jikin ya kamata su canza kenan ko? Da amma saboda bacewar basira wato sai su yi haka. Wa Aliyu radiyallahu anhu yu'adhdhinu bi Bara'a, shi kuma Ali dan Abi Talib yana shelanta, yana karanta suratu Bara'a. Fanada yawmal adha qailan, yayi kira da babban murya a ranar 10 ga wata, ita ce yawmul adha kenan. Yace la yahujjanna ba'da al'ami mushrikun, daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai ƙara yin aikin haji. Tauhidi tsantsa. Wala yatufanna bil baiti uryan, ba wani wanda zai ƙara zuwa ya mana fitsara ya ɗawafi a ɗakin Ka'aba yana tsirara. To me aka yi kenan? Kana tsirara kana zagaye ɗakin Ka'aba. Ya ce to daga wannan shekarar an sanya doka ba za a sake yi ba. Amma fa wa man kana bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ahadun fa ajaluhu ila muddatihi. Duk wanda ke akwai wata yarjejeniya, wani agreement, akwai wani mutual understanding tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan yarjejeniya tana nan har lokacin da aka tsara, ba za a yi terminating ɗinta ba. An gane? Za a ci gaba da yarjejeniya har sai lokacin da aka tsara ya zo, sannan sai ta daina aiki.
Waraja al-mushrikuna, mushrikai suka dawo gida bayan an gama aikin haji. Falama ba'dhum ba'dan, sashen su ya rinka zargin sashe. Wa qalu, suka ce, ma tasna'una, me kuke aikatawa? Ta ya za ku bar mu mu je muna irin wa'innan abubuwa a ɗakin Ka'aba? Wa qad aslamat quraishun, wanda suka fi kowa adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun musulunta, su ne Qurayshawa. Sai mu yan ku ci ku ba mu, ko ba gane ba? Sai mu ne za mu ce ba za mu yi imani da shi ba. Fa aslamu, suka ce to mu ma bari mu shiga duk ayi da mu, ko ba gane ba? Duk sai suka musulunta. Nata'ij wa ibar, darussa da kuma ababen lura. Inna li hadhihi al-maqtu'ati min as-sirati al-atirati nata'ij wa ibar. A ƙarƙashin wannan gaba ta tarihi da muka karanta, in ji malam ya ce akwai darussa da ababen lura. Nujizuha, za mu summarizing ɗinsu, shine nujiz. Nujizuha, za mu summary ɗinsu fi ma yali, a cikin abin da zai zo. Abu na farko, fardul hajji yasqutu bil ajizi. Wajabcin aikin haji yakan faɗi akan mutum idan baya iya. Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Amma idan baka iyawa, baka da lafiya, baka da guziri, akwai insecurity akan hanya, to wajabcin ya me? Ya faɗi akan ka. Wa huwa ala taraki wa ala al-fawr. Da haka aikin haji a yi shi a natse idan mutum ya samu damar da zai yi cikin nutsuwa. Idan kuma ya samu wata dama wadda zai gaggauta ya yi don kar damar ta wuce, kuma zai iya yi. Idh lam yahujja ma'a Abi Bakrin siwa 300 rajulin. Dan ko ba wanda ya fita aikin haji tare da Abubakar a shekara ta 9 in ba mutane 300 kacal ba. Ma'a wafratir rijali wan nisa'i bil Madinati yawma izin, tare da cewa a wannan lokacin Madina cike take da musulmi maza da mata, amma mutum 300 kawai suka samu fita. An gane? Abu na biyu, mashru'iyyatu ta'yin amirul mu'minina lil amirul hajji ko amirul lil hajji. Ashe ya halatta ana iya cewa ga shugaba da zai jagoranci aikin hajji, ya halatta. An gane ko? Abu na uku, fadilatu kullum min Abi Bakrin wa Ali radiyallahu anhuma, falalar kowane ɗaya daga cikin sahabban nan guda biyu, Abubakar Siddiq da Aliyu bin Abi Talibin, Allah yarda da su. Ka san kowane yana da falala, shi yasa manzon Allah ya bashi aiki na musamman. Abu na huɗu, mashru'iyyatu sauqil hadi. Ashe an shar'anta in zaka je aikin haji kana iya zuwa da ragonka, kana iya zuwa da raƙuminka, Malam Husaini, ko ka samu wata tirela, ko kuma in kai mai ƙarfi ne ka samu private jet a cika shi da raƙuma. A to kuɗi malam me ke ba su sawa, ko ba haka ba? A cika shi da raƙuma malam, a je da su can wurin, lokacin da za a yi suka duka kai hadaya da su, ya halatta, duka ya halatta. Domin a nan wurin su ake a yanka dabbobi da yawa a ba mutane nama da yawa malam.